الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 6 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 26 ga watan 12 shekara ta 2025. Wannan kuma Allah da shine kasat na 138 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su da kiyama. Ana jin mu ne daga nan Darul Hadis, makantar da Malam Albani asasa domin da awar salafiya. Allah ida nufin malam ya ji gan shi, mu kuma Allah ka shige mana gaba. Za mu tashi babu istihbabil qamis, ko wato babun da ya karantar da mu musahabbancin sanya kamis. Kamis ita ce dai wannan riga da muke sa mu Hausawa, doguwar riga mai hannaye dogaye. Ina fatan fahimta. To ko da ado ko ba ado dai doguwar riga kawai, doguwar riga dai a taƙaice. Yace Ummu Salama radhiyallahu anha qalat kana ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis. Ummu Salama Allah ƙara mata tace ya kasance mafi soyuwan tufafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine doguwar riga. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan shikenan hadisi kuma isa hujja cewa mu fifita mene sa dogayen kaya. An fice wannan abu. Kuma za ga cewa ita doguwar riga tana da wani ɗabi'a na kare mutum tsiraicinsa da tufa da abin nan ɗinsa. Da sanda mutum ya sa doguwar riga za ga cewa Allah ya tsira daga a ringa ganin tudun ɗuwewan shi, ballantana har a ga tsire shi, a ga sakalan ɗuwewan shi. Ko ran da mun yi sallah asuba da wani ya zo da shirt da ai daga nan dukan nan da tsagon ɗuwewan shi daga nan sama duk a waje yake. To wasu malaman suna ganin ma kai in ka kalla ma kai ma in ka ci gaba da kalla kai kanka sallar ka ta ɓaci. To shi kuma fa ina fatan fahimta. Ko kanta littafin alqaulul mubin fi aqda'il musallin na mashhur na wannan Manshawi, abin nan na wannan Sheikh Mashhur Ali Hassan, ba na Manshawi ba, ya ka tattauna wani tufafin da ake so a cikin sallah. Za ga cewa irin wannan tufafin da mutane ke sa mutum ya ruku'u ko sujuda sai ka ga yana jajjan yana jan haka, wai mai imanin ma kenan yana dan ja yana mai da shi. Wani kuma ba ruwan shaka za gani wallahi nan haka gashi nan. To dai da aka yi sallah na kira ce gyara dai, ya ce to in Allah da kuma na kaman ya gyara din, amma dai kaga abin da ya ja mai wannan shine wannan abu. Yar jallabiyar nan ta naira 12,000 13,000 da ake sa ta ishi mutum dai ya ringa dan ko zuwa sallah asuba da shi haka. To da haka doguwar riga ta ce abin. Sannan su ƙananan kayan ma da ake su ma akwai magana a kansu. Idan har ya zama shi'ar ne da za su suna iya zama tantance al'umma, to zai zama aibu ga musulmi ya sa waɗannan ƙananan kaya ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abu. Shi yasa malam Albani ga ƙwarai yana tsanantawa akan wannan abu, ya ce har jariran ba za mu sa masu irin kaya irin waɗannan ba. Ko Malam Abubakar, har jariran shi yasa ni ayana kakaf ba ka taɓa gansu da wannan kayan ba. Kuma wannan kayan da ake sa ƴan kanti da sun fi wannan da kuke za a ɗinka tsada fa. Yanzu ka je ɗan kanti irin wanda aka je kamar yaro ɗan shekara 10 za ka saya masa sai ka kashe naira 15,000. Ko? Eh?
To in ta cin gayu za a kashe kamar nawa? To 20, 30. Dan Allah, kamar yaro ɗin shekara 10, kayan nawa za ka ɗinka mai da 30,000? Duk sanda ka sai mai yadi biyu na shadda 10,000 10,000, sai ka sai guda uku fa. In ma shadda ka sai, an ba yadi za ka siya ba ma kenan. Haba jama'a. Kuma sai shi kan shi ya fi jin kamala, ƴan uwan shi yara sai sun fi kallon shi da kamala shi ma. Allah ya kyauta. So abin da ya kamata kenan. Kuma mu sai narkewa muke muna zama mu ta sa kayan irin nasu, kuma ba su in kaga sun sa namu sai dai su mana ba'a. Ba ka taɓa ganin Trump ya sa maka kayan irin namu ba, ko Tony Blair ko wane ne ba sa ba. Da suka zauna a cikin ku ba su taɓa canza su naku ba, sai dai su mene, sai su nasu, kuma su nuna maka muhimmancin nasu. Sai an waye gari al'umma ta lalace, ta siɗe, ta koma wata al'umma daban. Me kayan bature ya fi na Bahaushe? A gaya mu don Allah, mai kanmu gaskiya, kada mu zarge ka abin nan, kanmu so kanmu. Wannan me ya fi namu? Shaƙe wuyan necktie, me amfanin shi? Banda ma kan kun tashi faɗa a kama a ta dukanka. A ba ta fahimta. Eh, me amfanin shi? Su zan duk su maganu akan wani abun fa, wannan necktie din da hula mai facing cap da waye. Ku je ku duba gani a Ahkamul Libas, hukunce hukuncen tufafi ku gani. Shi sa kamar ka faɗa, muka faɗa a huɗu ba ko a katu ne, yanayi ya kai ga mutane idan kana ga masu wasu hukunce hukuncen na addini ma sai su gale suna kallon ka, ka masa abin da me kake, saboda su suna ganin wannan abu ai normal ne ma. Kawai mutum ka zo ka ce za ka yi bayani kan shan ruwa, sai ce kaga ai shan ruwa wani abu ne sananne kan kowa ma yana sha. To yanzu ka zo ka ce malam ku daina sa facing cap ɗin nan, malamai sun ce babu kyau, ku daina sa necktie ɗin nan, sai ga wannan abu ne kawai. Sai ce maka ga a Misira ya ga wani ma yayi, wani malami a Juma'a ma da necktie, yin iya hujja kenan. Allah dai ya sa mu dace. Wata ran za mu kicibar da wannan matsalolin mutum, wannan dai mun gigare ta ce kawai, amma akwai wanda a ci karo da wannan maganonin insha Allah ta'ala. Ban sani ko malam Asgar da ya zo karantar da Iqtida Siratul Mustaqim ya nan daga magana akan wannan abun ba. Ban ga kuma kasa din yana yawo ba. Amma dai malam Asgar ya karantar da littafin Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, wanda a cikin Ibn Taymiyyah duk ya ci kuma waɗannan matsalolin ya kace-kace da su, ya tattauna su. Allah dai ya sa mu dace. Wa alaikum salam. A'a, ba gida dawo bayi. Bayi dai. To.
Amma sa wannan kayan da ya aka ya sa shi ya cika.
Kai ka ji dan Allah. Kaga abin da malai faɗa gaskiya ne fa. Yanzu duk sun zo sun sa kwat da necktie sun zo abin nan. Ko? Dama ba a ce ga irin kayan Musa zai zo taron ba. Shi kuma a abin da ake nema ya fice, dole a bashi takardar girmamawa. To amma sai ɗauko kansu ƴan Senegal, wannan babbar riga ɗin. Ya sa ya sabo ta ya zo da ɗan gwadon da suke ɗan yafawa. Wai dan me zai sa? Wai wannan tsaurin ra'ayin addini ne. Ha, to kai da ka zo garin mu kai ma ka sana ba, kai kuma tsaurin ra'ayin menene? Wato akwai renin wayo, ya kamata ba ɗan baƙin fata ya kamata ya waye fa. Ya daina jin wannan naƙasin da yake fama da cewa bature yana sama wallahi. Ya tashi aiki kawai wallahi. Ina ba ku a tarihi, an da tarihin lokutan da baƙaƙen fata sun mallaki Turawa, baƙaƙen mata fata sun mallaki Larabawa. Abin zai nuna maka da sauri ka iya ganewa, Abrahata ai ba Habashe ne, ɗan Afirka ne Abrahata, wanda ya gagar Larabawan Hijaz, ya je zai rushe masu Ka'aba suka kasa, sai Allah ne masu yaƙi. Ya wuce daga ne tafi ƙasar Yemen, ya mallake ta da sauran wurare. Civilization already mun riga muna da shi kawai dan dai an riga an zo an mana wani abu daban. To sai an kai lokacin da mutanen Afirka kansu ya waye. In dai ilimi ne na kimiyya, mun ji an mana nisa, amma in da gaske muke nisan fa yanzu da wuri za a gane. Yanzu wannan fankar da warke sai an daɗe ana binciken shekara kaza, amma yanzu a cikin sati za a koya maka za ka haɗa ta ba.
Haka ne ko ba haka ba? A sati ɗaya wallahi za a koyar da kai da ake haɗa fanka, kuma ka haɗa ta ta ci gaba da aiki, kuma ka ƙara taka basira ka ce to wanda ai kaza kaza, kai bari ka mai guda uku ko guda biyu ma. Yaran mu suna nan da wannan basira da yawa a ƙasar nan malam, amma abun baƙin ciki ba mu da shugabanni ne. Wannan duk abun bai duk abun ne zama mana ƙarfi, wannan ba damuwarsu ba ne. Duk abun ne mana izza mu dogara kan ba damuwarsu ba ne. Damuwarsu shine su sace kuɗin al'umma. Damuwa kenan. Ya za a yi ka zo an yi babakere da kai wannan tsarin, ya za a yi ka dawo a ci gaba da babakere da kai, ya za a yi za ka mutu ka naɗa wani da ci gaba da babakere? Shi kenan tunanin. Yanzu kun san duk tunaninsu ba wai magana me ci gaban ƙasa, me ci gaban talakawa, me sauƙin ba, a me tunaninsu 2027. Duk magana yanzu plan ake. Akwai wanda ya ce wa malam, ai malam ya kamata ka zo yanzu ake haɗa structure. Ko me structure? Oho, wai yanzu mu zo mu shiga ne yanzu an haɗa structure da kai shi ne za a yi da kai. Ka ji fa, tun yanzu fa shekara 2 kafin zaɓen, amma yanzu ake haɗa structure. Da haka ku kuna nan kuna ta magana, ina su sun ga sun gaba sun ƙyale ku. To wannan shine. To amma da zaka ce musu yallaɓai, eh, ga wata hanya Allah ba mu zakakuran yara, sun iya kaza, sun iya kaza, ga hanyar da za a taimake su haɓaka, za su kawo ƙasar ci gaba na tattalin arziki, za su kawo ci gaba na ilimi, za su kawo kaza. Sai ce ta yi malam wallahi tallahi ku je a yi shiri plan. To daga nan in ka kira shi ba zai ɗauki waya ba, an gama kenan. Da kai ba wani da amma za ka ce mashi to ga wasu kuɗi za su shigo, ka je ƙasar Misira ka samu wasu kamfanoni na tabarru'at masu sadaka, kana so za ka shigo da akwai kuɗi dala miliyan 50, ana so a zo a kawo taimako Najeriya. To shi zan ga bin ka da kira. Ya magana masu kawo kuɗin nan? Eh, na yi magana da shugaban ƙasa ma ya sa hannu. Yanzu da an kawo kuma sai su dafi a can sama. In ka ji abin da yake a ƙasar nan, wallahi wani abu malam bai faɗo, kawai sai dai Allah kyauta malam. To shi sa ƙasar take wani jagwalgwalan. Shi sa matasa muke gaya muku, ku kar ku zama azzalumai irin wayannan. Ku tashi ku gina ƙasar ku. In ba haka ba za ta zo ba ta kowa daɗi ba. Wallahi in ta jagwale ba wanda ya ji daɗin ta, wanda ji daɗi. Su suna ganin suna da ƙasashen za su zauna tunda sun saci kuɗin ku, amma ba san yadda abin zai kasance ba. Akwai damar a fitan ma ko kuma za ta jagwale babu damar fita ɗin. In ta jagwale duk ku je airport, kwana kowa wucewa, sai dai zo na ƙasar inda suka lalata duk a zauna a shawuyar gaba ɗaya. In Allah ba ku dama ku kawo canji, ku ce ba ku yarda da wannan zaluncin ba, ku shiga siyasa a dama da ku, ku yi ilimin da ya kamata, ku sadaukar a fafata. Waɗanda suka koro Turawa daga arewa, daga Najeriya, daga Afirka, duka irin ku ne, sau'in ku ne. Su Sardauna, su Aminu Kano, har wanda aka yi poisoning ɗin shi, Sa'adu Zungur. Sa'adu Zungur ya wuce shekara 30 da kusan da ya rasu? Ba na je wuce 30 kusan da ya rasu Sa'adu Zungur. Poisoning ɗin suka Turawa saboda ya sa masa pressure. Da an yi abu caccaccen ya iya rubutu ya tura a Lagos, cap cap cap, petition petition a jarida, magana haka. Wannan ya shiga masifa. Aka yi poisoning ɗin shi, aka zo da shi jinya, ana jinyan nan kuma yana ci gaba da aiki. Shi da ya ƙyaƙyashe irin su Malam Aminu Kano, ya ƙyaƙyashe su wane ne, duk su duk yaran shi ne wayannan, sai Rimin su duk ya koya masu wannan abun. Irin su wayannan to matasan su Bahago su wane ne, duk wayannan ɗin dai su ne suka fighting har aka ba da 'yancin ƙasar Najeriya ɗin. Ba ɗan shekara 40 a cikin su. Ka gani? Sun iya wannan fafatawa ɗin. Su Abubakar Imam. Ku je ku bincika fafatawa da suke, amma yanzu yara shukar sama abu matsalar gidansu ma bata iya, bai iya solve ɗinta, bai iya sanin ta ba. Wace irin rayuwa ce ake yanzu? Duk inda ake wani revolution ɗin za ka ga lawan matasa ke yi. Har yanzu Ibrahim Traore ban jin ya kai shekara 40. Na Burkina Faso ɗin nan. Wani Ibrahim Traore ko? Traore ba? Bai kai shekara 40 ba har yanzu. Wancan na Senegal ɗin, Senegal ɗin shi ma bai kai shekara 40 ba. Su Thomas Sankara, su waye duka ba wanda ya kai shi, duk haka suke tashi su yi wannan fighting ɗin. To matasa sai sun dage sun yi abin da gaske. Ko manyan nan suna nan suna kallon ku, da kun fara gaske gaske sai zo su siye ku.
Su raba muku kai. Don ku ce ba ku yadda bayan da aka iya. A ja wannan ce ayi rabu da su shikenan kaza kaza, kai mun ga yaron kirki ne, dama akwai wani abu da aka wata kwangila da aka raba, ka zo shikenan za a maka kaza, kuma akwai course da za mu tura ka ƙasar Switzerland, shikenan an gama da shi. Ba haka suke yi ba? Sun zama innal muluka ko idza dakhalu qaryatan afsaduha. Allah shi kyauta. Malace babu sifatil dulil qamisi, babu zai bayanin siffar yadda tsawon riga ya kamata kasance. Wal kammi ko kummi, da bakin hannun riga shine alkum. Sai ya ce wal izar, da wando. Muna cewa wando ne saboda shine Bahaushe zai gane, amma asalin izar shine mene? Kwarjalle, zani ne da ake daurawa. Kun fahimta? To muna ce da shi wando ne saboda shine abin da fi sauri, domin dukkan hukuncinsa ɗaya da kwarjallan da wando har da riga ma in ta wuce idan sawu da rawani duka zai shiga ciki. Sai malai ke cewa wa tarfil imama ko da kuma gefen rawani idan ka zuba rawaninka a baya. Wa tahrimi isbali shay'in min dalika, babun zai bayanin haramcin sakin wani abu cikin abubuwan da aka lissafa, da riga da hannun rigar da kwarjallan da wando da rawani din, idan ka sake shi ya wuce idan sawu, to sai za mu ji bayani cewa haramun ne. Ala sabilil khuyala, idan mutum ya bari sun zuba ƙasa a bisa tafarki na girman kai da jiji da kai takama, al khuyala takama. Sai ce wa karahatihi min ghairi khuyala, da kuma ba zai bayani cewa to in sun zuba ƙasa da idan sawu ɗin amma ba da girman kai ba da takama ba, to duk da haka makaruhi ne. Sai malam ya ce wa an Asma binti Yazid al-Ansari radiyallahu anha qalat, daga Asma binti Yazid al-Ansari Allah ƙara mata da ta ce kana kummu qamis Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila rusagi, wato hannun rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance zuwa ga wuyan hannu. Ar-rusag shine wannan gabar da ta hada tsintsiyar hannu tafin hannu, shi ake cewa rusag. To kum nan hannun rigar manzon Allah iyakar nan ke tsayawa, kaga ba maganar tazarci kenan. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan min fi'ilihi, da haka musabi ne ka bar idan hannun rigar ka ya tsaya nan wajen, kada ya wuce ɗin nan da ake kasan an lokacin Abacha hannunka ce ana tazarce ko ba haka ba. To nan din shine dan wannan takura ka ta ringa kawai ma. Shi sa karo manzon Allah komai na shi perfect ne malam. Dan ka lura fa yanzu in aka yi wannan abun har ta zo nan wajen, kallo kawai da muka za ta ringa yi. Amma daidai inda manzon Allah aje din na ga to ta yi maka daidai, ba wani matsala a cikin shi. To malai ce wannan hadisi rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Wa an bin Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala man jarra thawbahu khuyala'a lam yanzur Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Abin Umar Allah ƙara masa da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda takama, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyama, Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama. In aka tashi ga bayi to Allah ba zai mai kallo ba, kallo da iri, kallo na rahama. Faqala Abu Bakr, sai na Abubakar Allah ƙara masa da ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna izari yastarhi, to ni kwarjalle na yana sukurkucewa yayi ƙasa ƙasa. Istirha shine abin da sakarkace sukurkuce har yayi ƙasa. Kun fahimta? To kaga Abubakar ya fahimci wani abu, domin Annabi cewa man jarra thawbahu, me ma'anar thawbu? Ba wando kawai ba, tufafi kawai. Yawa tufafi ya faɗa. To sai Abubakar ya fahimci mene kenan, tunda an ce tufafi har da mene kwarjalle kenan, ko ba haka ba? To sai ya bayani akan fata kawai na faɗa haka ne saboda wani yana cewa wai ai wai hadisi mai magana wando ba, ba a kira wando ba. To amma dai wando duk tsiye ka dai kashin saubu ko eh to za ka yi dan bid'a, wallahi dan bid'a na ga muku suna mugun wahal da mu wallahi. Su bari a tafi, yanzu muna da cases abun da ya kamata mu tunkara.
Mu magance matsalolin, amma kullum sai sun ja sai an ta wani bayani dan a gane da mutane. A'a, ai wando bai zo ba, ba inda aka kira wando, domin wando sunan shi a Larabci kaza da kaza. Kai da kiki ina ne? Annabi ya ce saubahu. Wando tufafi ne ko ba tufafi ba? Allah shi kyauta. Yake cewa man jarra thawbahu khuyala lam yanzur lahi. Qala Abubakar inna izari yasarhi. Abubakar ce ya Rasulullah, wando na yana sukurkuce mun har ya wuce irin sawu din, illa an ata'ahadahu, sai na ringa kula da shi. At-ta'ahud, kula, kuna fanta tsananin kulawa, shi na ke ta'ahud. Sai na ringa tsananin kulawa, da ya sukurkuce in gyara, da ya sukurkuce in gyara. Wa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, innaka lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Kenan ko innaka jimla ta aliliya, ina fatan fahimta. Bai ce anta la tajru, sai ce innaka, kenan kai ba kana jan wandan naka ba ne da takama, tun daga ka faɗi uzurinka, wandan yayi maka yawa, in ka naɗe su kurkuce, to kenan in ya wuce ɗin kafin ka gyara ɗin, kun fahimta, tun da ya ce yana gyarawa, kafin ka gyara ba za a rubuta ka cin wanda suka gyara takama ba, saboda wancan uzurin da ka gabatar. Ka kenan wannan aiki na Abubakar bayanin na halascin a bar wando wuce idan sawu ba ne. Kai ma in haka ne to ka irin na Abubakar ɗin mana, an ta ta'ahada kan ka ringa gyara mu mana magani. Amma sai a ce wai ga Abubakar nan wai yanzu wani yana cewa inda girman kai ne. A'a, ina fatan fahimta. Wai in kana da niyyar girman kai kenan, ko baka da niyyar girman kai, in wando wuce idan sawu sai Allah ya kona kan baka tuba ba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim ba'dahu. Bukhari wato wannan hadisi, Muslim yana da wani ɓangaren wannan hadisi din. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila man jara sabahu batara. Allah ba zai duba ba ranar alkiyama ga duk wanda ya ja wandansa bataran, shine girman kai. Kun fahimta? Duk wanda ya ja tufafinsa saboda girman kai, an fahimta, da ujub da jiji da kai, to Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama. Malace muttafaqun alaihi. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala min al-ka'bayn min zarifa fi an-nar, rawahu al-Bukhari. Daga dai Abu Hurairah ke cewa ya samu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da ya kasan idanun sawu guda biyu min al-izar, na tufafin da ke na ƙasa, wando ko kwarjalle, fa fi nari, to wannan yana wuta. Kinaya ce akan cewa me wannan zai shiga wuta, duk wanda ya ja wandon sa ya wuce idan sawu. Ma asfala milk abin, duk abin da ya ƙasa kenan, wannan ya sha bamban da me kenan jarra, domin jarra wanda ya ja ko, amma wannan kuma sai ƙara tsuki au mene shine abin da ya ƙasa daga idan sawu. Wannan ƙari ne akan jarra thawbahu. To annabi ya ce khuyala, to in babu aula kenan mene wanda ya ja a ƙasa din, in wanda na shi ya wuce idan sawu zai shiga wuta, ina ga wanda kuma ya ja tufafinsa ko ringa tattakewa kamar tantabara, in ji Malam Albani, ko kamar namijin tantabara, to wannan wuta mutum zai tafi. Kaka ce dan wannan abun, to Allah ya kyauta. Rahul Bukhari. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Dharr Allah ƙara masa ya dace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathatun la yukallimuhum Allah yawmal qiyamah, nau'in mutane uku Allah ba zai magana da su ba ranar kiyama, wala yanzuru ilaihim, ba zai duba zuwa gare su ba, wala yuzakkihim, sannan kuma ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Qala, sai ce fa qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha mirar. Annabi ya karanta wannan magana sau uku yana faɗa. Ita ce mene? Thalathatun la yanzur la yukallimuhum Allah yawmal qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakkihim walahum azabun alim. Sai da mai ta kafa uku kenan. Sai ce qala Abu Dharr, Abu Dharr sai ce khabu wa khasiru, lalle sun taɓe kuma sun yi asara. Man hum ya Rasulullah, ya manzon Allah, suwaye wa'annan mutanen? Sai ce na farko almusbilu, shi ne mai barin tufafin shi wuce mai barin tufafin sai wuce idan sawu, shi ne musbilu.
Na farko kenan. Abin yayi zafi fa, Allah kyauta. Wal mannan, na biyu shine mai gori. Idan yayi maka abin kirki sai ya dawo ya maka gori wata ran, sai ya je yana faɗa, mu muka yi mai kaza, muka yi mai kaza, ba muka kaza ba, ka tuna sanda aka yi maka kaza, gori, musamman an ɓata mai rai. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib. Na uku shine mai sai da kayan sayarwarsa. Sil'a shine haja, commodity. Mai sai da kayan hajarsa bil halifi al kadhib, da rantsuwa ta ƙarya. To wa'annan nau'in muta uku, to Allah ko kallon sa ba zai bar alkiyama. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin, a wata sai ce al musbilu izara, sai ka suna izar a ciki. Wani bin Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Ibn Umar, Allah karama sai da ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al isbalu fil izari wal qamis wal imama, wato wuce ka a sa tufafi wuce idan sawu a game da izar, kwarjalle ko wando, ko kuma qamis, riga doguwa, wal imama ko rawani. Man jarra shi an khuyla'a, don da ya ja wa'in abu daga cikin wa'annan guda uku saboda takama, lam yanzirillahu ilayhi yawmal qiyama, Allah ba zai ko kalle shi ba, ko kalle shi Allah ba zai bar alqiyama. Rawahu Abu Dawuda wa Nasa'i bi isnadin sahih. Wan Abi Jurayy Jabir bin Sulaym radiyallahu anhu qala ra'aytu rajulan yasduru an-nasu an ra'ahi la yaqulu shay'an illa sadaru anhu. Qultu man hadha? Qalu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qultu alayka assalam ya Rasulallah مرتين. قال لا تقل عليك السلام، عليك السلام تحية الموتى، قل السلام عليك. قال قلت أنت رسول الله؟ قال أنا رسول الله الذي إذا أصابك ضر فدعوته كشف عنك، وإذا أصابك عام سنة فدعوته أنبتها لك، وإذا كنت بأرض فقر أو فلاة فضلت راحلتك فدعوته ردها عليك. قال قلت اهد لي. قال لا تسبن أحدا. قال فما سببت بعدها حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاة. ولا تحقرن من المعروف شيئا، وأن تكلم أخاك وأنت منبسط إليه وجهك، إن ذلك من المعروف. وارفع إزارك إلى نصف الساق، فإن أبيت فإلى الكعبين، وإياك وإسبال الإزار، فإنها من المخيلة، وإن الله لا يحب المخيلة. وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه، فإنما وبال ذلك عليه. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Muna da lokaci ma Jibrin ya ce hadisin hasanun sahihun ko zai isa minti 2 muke da shi. To daga Jurai, Abu Jurai Jabir ibn Sulaiman radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, ya ce ra'aitu rajulan yasduru an-nas an ra'ayi, na zo sai na ga wani mutum, mutane suna komawa kan ra'ayi, shine yasduru an-nasu an ra'ayi, mutane suna komawa kan ra'ayin shi, ko kuma suna barin nasu saboda nashi ra'ayin. La yaqulu shay'an illa sadaru anhu, ba zai taɓa faɗin wani abu ba face sun yi ca sun je kan wannan ra'ayi nashi, kan wani abin da ya faɗa. Qultu, nace man hadha, wai wannan? Qalu rasulullah. Sai aka ce kai baka sani ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qultu, nace alayka salamu ya rasulullah, akanka aminci ya manzon Allah, akanka aminci, alaika assalamu. Yace marrataini, sau biyu. Qala la taqul alayka assalam. Annabi ce haba bawan Allah, kar kai wani irin gaisuwa ka ce alayka salamu. Alayka salamu tahiyatul mauta. Wannan faɗin alayka salamu ai gaisuwa ce ta matattu. Ya ni da raina zaka yi wannan abin nan din? Wannan ba yana nufin wai in ka je ka tadda matacce ka ce mashi alayka salamu ba. Me yake nufi? A al'adar Balarabe in mutum ya mutu a waƙe-waƙensu to sukan mai waƙa ne su fara da alaika minallahi tahiyyatun salamu wa taslimun ala kaza da kaza, sai su gabatar da alaika, ba alherin suke faɗa ba, lamirin suke fara faɗa. Haka suke matattu. Kun mu abu sai ya ce to ai wannan ni da kire haka ka fara gabatar da alaika damiri din akan mene, akan abun. Da haka mu a musulunci Ana gabatar da addu'a ne akan mene? Akan zamiri. Sai a ce assalamu, sannan a ce alaika. Allah sa kun gane. Yace qul assalamu alayka. Annabi sai ya kwame cewa to ka ce ni assalamu alayka. Qala qultu, sai ni ce anta rasulullah, kai ɗin nan dai kai ne dan aiken Allah madaukakin sarki. Ba zai cinye ba wannan abin, za mu ja burki da sai Allah kai mako na gaba. Abin muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka kurka Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.